Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger ta aika sabon ambassadeur ga Libya. Burkina Faso su kuma sun karɓi baƙuntakan sabon ambassadeur 11. Da ƙara ƙarfin alaƙa na abin alfahari tsakanin Nigeria da Niger, musamman ma tsakanin yankin Diffa da Borno. Farko dai albishir ga mutanen Libya na cewa ya fara bayyana da cewa ƙasar mu ta Niger, musamman ma daga fadan shugabancin ƙasa, suna bibiyan halin 'yan Niger. Mun gani satin da ya huce kawai da aka sa sabon consul, yanzu sai muka ganin cewa ambassadeur sabo an aika shi ga Libya. Ba kowane ambassadeur ba ne, colonel major ne aka aika, kenan soji ne. Soji kuma in ya zo wuri bai san wasa ba. A nan muke yi ma sabon ambassadeur Colonel Major Amadu Muhammad Usman, muke yi mishi fatan alheri a wannan mission da aka bashi mai nauyi. Harkar Libya abu ne cike da abubuwa wanda suna buƙatan namiji mai kuzari, mai jarumta, da a samu solution ga abubuwa da yawa a Libya, farawa daga cikin ambassade kin, sannan kuma da duka harkan da ke faruwa ga mutanenmu kusan miliyan 1 ko fiye ma a Libya a zamne, wanda suna buƙatan jagora namiji wanda zai kula da su, wanda kuma zai nuna musu hanyar kirki yanda ake zama a ƙasashen maƙwabta, yanda zai kuma kare haƙƙin 'yan Nijar kinmu wanda yau ko suna cikin kaso ko ba su da lafiya ko kuma mutane suna nan suna son su koma gida. Da fatan wannan sabon ambassadeur zai zo ya samu solution kuma ya zama mutum ne mai sauraron 'yan Libya direct. Sannan muke kiran mutanen Libya gaba ɗayan ku, ku yi ƙoƙari ku goya ma shi wannan sabon jakada baya, ku bayyana mishi gaskiyan abin da yake faruwa ba tare da wani faɗace-faɗace ba, ba tare da son kai ba, ba tare da cin zarafin wani ba. Kamar yanda ya zo da mission wanda shugaban ƙasa ya bashi ya je ya yi ta a Libya, to ku kama mishi don shi ma ya kama muku, don insha Allah mu gani yanzu Libya, wanda ƙasa ce tana cikin ƙasashe biyu wanda a cikin duka duniya ake cin zarafin ɗan Nijar ko kuma ɗan Nijar yake wahala. To muna fatan da zuwan wannan sabon ambassadeur za a samu solution, ya zamanto Libya wurin zaman alheri ne ga 'yan Nijar. Muna cikin maganar diplomasiya, sai mu tsallaka mu je Burkina Faso, wanda Captain Ibrahim Traore jiya ranar 5 ga wannan watan na Disambar ya karɓi takardar aikin ambasadorori daban-daban guda 11. Ambassadeur daga ƙasar China, daga ƙasar Egypt, daga ƙasar Belgium, daga Senegal, daga Pays-Bas, Holland, daga Ghana, daga Portugal, daga Czech Republic, Czech, daga UK, a masarautar Ingila kenan, da kuma Panama, sannan kuma da Vatican, wanda su ma suka kawo. Ambassadeur 11 suka zo suka sa takardunsu suka aje, abin da yake nuna da cewa yau diplomasiyan AES, masha Allah, tana da ƙarfi, tunda ga sunan muna gani abokanan hulɗa suna kawowa suna aje takardunsu na aiki. Jakada in ya zo, 'yan kasuwa za su biyo su baya, kuma sannan ƙara ƙarfin alaƙa za a kama a yi ta tsakanin waɗannan ƙasashen namu na AES da manyan ƙasashe wanda suka gane na cewa sharrin da ake yi mana, ake cewa AES gurɓataccen tafiya ce, abun yana bayyana na cewa AES haɗin gwiwan ƙasashe ne guda uku wanda suna son 'yancin kansu, kuma ban mu faɗa da kowa, alaƙa muke da duk wanda ya so ya mutunta mu. Masha Allah, gashi nan diplomasiya ta AES, sai dai mu ce alhamdulillah. Idan mun dawo cikin gida Niger, tun jiya an fara taro na wasa na Abzin kenan, festival na Aïr. Mun gani Prime Minister ya sabka tare da Prime Minister ƙasar Burkina Faso, Prime Minister ƙasar Chad shi ma ya isa a F1 inda za a yi wannan abun. Kula da tourism kin cikin gida abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda yake bayyana ma duniya ya cewa muna tsaro, alhamdulillah, kenan Niger zaman lafiya ne. Tourism kullum risala ne da kake aika ma ƙasashen waje na cewa alhamdulillah, ƙasar ka lafiya, mutane suna iya zuwa. Sannan kuma ka hiddo al'adunka ka nuna ma duniya wanda kake alfahari da su. Sannan kuma tourism abu ne wanda yake kawo ma ƙasa kuɗi, kullum muna maimaitawa. To masha Allah, jinjina ga Prime Minister, jinjina ga duka baƙi da suka zo, jinjina ga ita kanta minister tamu ta tourism da artisanat, jinjina kuma ta musamman ga gouverneur kin Agadez da duka manyan mutane wanda suka kama aka tabbatar da cewa ana yin wannan bikin na Aïr cikin zaman lafiya, don duniya duka ta gani ta cewa Niger yau wurin zuwa ne a zo a bunƙasa arziki ko a yi tourism. Alaƙa ta mutunci, alaƙa da maƙwabta. Kwanakin baya mun gani da tawaga ta zo daga Borno, wanda gwamnan jihar da kanshi na Borno ya ce ya tayi Diffa, ya haɗu da gwamnan jihar Diffa don a ƙara ƙarfin gwiwa na tafiya. Yau sai muka ji labarin na cewa gwamnan jihar Borno Ya sa kimanin kuɗi kusan miliyan 200 na sefa wanda za a ƙarfafa likitan uwa da yaro a nan Difa. Likitan nan za a yi mata wurin yin operation kenan, wurin buɗe mutum ana yi mishi gyara guda uku sababbi za a buɗe. Za a yi ɗakuna wanda za su karɓi gado guda 20 na marasa lafiya kenan, sannan kuma da magunguna da ƙarfafa ma wannan likitan. Wannan cikin hulɗa ne da mutunci. Ita ce alaƙan kirki, ita ce alaƙan gaskiya wanda muke fatan kullum, musamman ma tsakanin ƙasarmu Nijar da Nijeriya, kullum ta ƙarfafa. Amfanin Nijar da Nijeriya take ci yana da yawa, haka amfanin Nijeriya da Nijar take ci yana da yawa, kuma mu dukanmu tare ne, mu dukanmu 'yan uwa ne. Yana da kyau kullum mu kama don mu ƙarfafa wannan 'yan uwantaka. Da fatan zan mu ci gaba da ganin hulɗa mai kyau irin wannan daga duka jihohin wanda suke haɗa mu insha Allah, har ma kuma daga hukuma babba ita da kanta, shugabantaka tamu ta Nijar da shugabantakan Najeriya bi iznillah. Allah ya ƙara ƙarfin wannan 'yan uwantaka ta Nijeriya da Nijar. Daga kula da lafiya, mun gani ministan lafiya wanda tun da ya zo gaskiya masha Allah shine nan shine can dan a tabbatar da cewa an kai isassun magunguna kuma an kawo na'urori na kirki a likitoci daban-daban namu a Nijar. Wannan karan a cikin Niamey, musamman ma a anguwan Tallage, Madina, Lazarai, amma sun je sun ƙara ma likitoci wanda ake kula da aihuwa, an kawo musu na'urori, an ƙara musu kayayyakin aiki da magunguna don a tabbatar da cewa mata, musamman ma in sun zo wurin aihuwa ko kuma lokacin da suke da ciki, ba za su riƙa buƙatan su je wani wuri nesa ba. A kusan anguwoyinsu insha Allah akwai wurare inda za su je a yi musu magani, ko kuma in aihuwa ne za su yi, musamman ma harkokin cesarean, za su je nan da nan sun yi ba tare da sun shiga cikin haɗari ba ko kuma ɗiyansu sun shiga cikin haɗari. Har ƙarin abu ma akwai na cewa an yi wurare inda yara wani ban ana iya ana haifan yara bakwaini ko kuma ba su cika ƙoshi ba, an yi wurare inda su ma za a barin su. Kuma wannan abu ne wanda daga bakin su, su hukumar da kansu suka ce cikin tallafawa ne da 'yan ƙasa suke sa kuɗin su, musamman ma harkan Fonds de Solidarité da kuma sauran wasu abokanin hulɗa wanda suke kamawa ana yi da su cikin wannan harkan tsaro. Gashi nan mun gani kula ana yi da abinci, gashi kula da lafiya ba komi ba ne za a ce a gyara shi kai tsaye komi ya yi kyau 100%, amma alhamdulillah mu yi ma hukumar CNSP adalci na cewa suna matuƙar ƙoƙarin su dan a gyara ƙasa, dan a gyara halin 'yan ƙasa. General Salifou Mody, don ƙara ma ƙarfin gwiwan sojawa, ya tafi ya kai ziyara a École de Gendarme, lakwalkin hiddo da sojawan jandarma kenan muke magana. Ya je ya ƙara yi musu nasiha, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma ya tabbatar musu da cewa hukuma bata bar su ba, sannan kuma ya bayyana musu sabuwar tafiya da ake yau ta Nijar na cewa sojawa duka porteur su ne ƙarfin tafiya, kuma su san haɗarin da yake gabanmu. Wannan abu ne mai kyau. Kamar yadda muka ga Baba Tani ya je a cikin duka jihohin Nijar, sai da ya je visiting sojawa duk inda suke. Haka gashi nan ministan tsaron ƙasa shi ma ya zo ya fara wannan abun. Wannan abu ne wanda hukumar CNSP tana nuna mana da cewa tsaron nan fa, kamar yadda ministan cikin gida a lokacin a Togo ya ce, tsaron gida namu na Nijar responsabilité ne, abu ne a hannun sojawanmu na Nijar. To gashi nan mun tabbata muna ƙara gani. Ƙarshen labarunmu na yau kenan, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.